الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 4 ga watan Jumadal Ula, shekarar musulunci 1441 hijiriya, wanda yana daidai da 29 ko 30 ga watan 12, watan Disamba, shekara ta 2019 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukwan Sakkwato, inda muke gabatar da karatunmu a cikin littattafan aqida. Barayin da muka yi a wannan karon shine aqidun yan Shi'a, a qa'idu ash-shi'ati al-ithna ashariya, aqidun yan Shi'a, Shi'a yan 12, masu imammai 12, Shi'a da muka ce mafi haɗari, mafi a tsanani akan ahli sunna, kuma wadda ta tara dangogon bata duka. In ma sauran shiyoyi ko ɓangare ɗabi'a guda ko biyu gare su, to ita wannan ta haɗa ko'ina. Wannan da darasi shine darasi na 11, kuma inda muka tsaya, mun tsaya kan lissafa waɗannan imamman guda 11 tare da na 12 da muka ce babu shi. Ehe, mallam babu. In kana jin mallam babu, to imami na 12 shi an mallam babu. A malam ya ambata mana su, sunayensu da an ka ambata, ko muka ce cikin sauƙi kana iya har da ce su, don daga Ali sai Hassan sai Husaini, sannan sai ka samu Ali kuma, sannan ka samu Muhammad, sannan ka samu Ja'far, haka dai, sannan ka samu Musa, Ali, Muhammad, Ali, haka dai. Ba su da wuyar riƙewa, kuma yana da kyau a riƙe laƙuƙubban su. Akwai wani abu da mallayin ishara da shi, wanda da yake mun ɗauko ba mu tsaya muka bi wannan ba duk lokaci, to za mu ɗan dawo baya kaɗan kan imamman, sai mu ɗan yi cikin minti 10 ko 15 ko 20 mu koma ba da haske. Saboda mi? Saboda ita Shi'a Ithna Ashariya ɗin nan, duk kacokan wani haɗa muku rigimar duka kan tabbatar da abu gudana shine imama. To kan wannan imama komi suna iya yi, kowa suna karyatawa, komi suna iya yi kan imama. Kakka ɗauke ta da sauƙi. Mun sha nanatawa, imama a wajensu ta wuce matsayin da za ka ba nubuwa ko risala, annabtaka ko manzantaka su a wajensu. To imama ta yi annabtaka ko manzantaka, za ku gane haka nan kaɗan muka tafi. To yanzu abin da ka so in ce, mu ɗan dawo baya kaɗan mu hidda wasu abubuwa. Kana da abin da za ka tambayi cikin tambayoyin da za ka wa ɗan Shi'a, to ka kaɗa mai waɗannan tambayoyi. Tambayoyi da yawa suke birjit, amma ka kaɗa mai waɗannan tambayoyi cikin imamman. Na farko, dole imami ba a yi ne sai an samu nassi. A ƙa'idar Shi'a akwai nassi, sun ce akwai nassi na manzo sallallahu alaihi shi ya kafa Ali. Akwai nassi, dole sai wanda zai wucewa sai ya hurta da baki cewa in ba mu ni ko nin mutu ku ku naɗa wani, ku bi wani. Saboda haka shi suka ce duk suka duk imamman su gaba ɗaya kowane da yana da nassi ga shugaban da ya gabatai ko ga imamin da ya gabatai. Mu riƙe wannan. Mu mun san ba waɗannan guda Hassan ko Husaini har zuwa na ƙarshen su ba, ko Ali bin Abi Talib bai da nassi aqida Ahlus sunna, ko Ali bin Abi Talib bai da nassi ga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa idan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a naɗa Ali, babu shi, babu shi. Kai, in ma akwai nassi na Abubakar Siddiqu na, in ma akwai nassi. Sannan in aka ce kuma wani nassi na biyu, sai mu ce na Umar na, don manzo sallallahu alaihi wasallam A hadisi ya ce iqtadu billadaini ba'di, billadaini, waɗannan mutane biyu waɗanda za su zuwa baya garan, to Abubakar da Umar. Ala kulli halin ba shi za magana ba yau. Ka'ida su dole sai wanda ya gabata ya ba da nassi ko? To ku riƙe min wannan ka'idar mu ga tana cika ga waɗanga imammai. Na biyu daga cikin shurutu na shugabanci, sawa'un ko na addini, ina nufin wanda Allah Maɗaukakin Sarki kaso kuma yana buƙata kuma Allah ya sa sharuɗa kuma ba a saba mai, ko kuma na duniyance, dole akwai sharaɗin bulugu ko attakalifu ko attamizu. Mutum ya isa ya kai hankali ne, ba ka sa ƙaramin yaro wanda bai balaga ba. Ina ganin babu wata daula wadda za ta ciya ta ɗauki ɗan shekara 10 zuwa ƙasa, kai ko 20 zuwa ƙasa, a ce mutum bai kai 20 ba. Ko arnan da ka cewa suka rigima kan aure sai ya zan yariya ta kai 18 ko mina na 18 18 18, kila da ƙyar ka samu ƙasar da tana da hankalin kanta sun ba ɗan shekara 18 ko 20 shugabanci duk ƙasar gaba ɗaya. To bari za mu gani su waɗanda sun cika sharuɗa ta wannan, sun cika sharuɗa ta samun nassi, suna da sharaɗin shekaru, suna da sharaɗin bulugu. An fahimce ni kaɗan. To mu kutanya ni dibi a cikin imamman na farko, ku ƙyale shi, shi wannan ya tsira, ko mun so ko ka so ko ka ki baka ya taɓi ne. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa radu an. Kuma ko da din ba wai dun yana haka ba, in ka bi daddaki zaka iske ya cika sharuɗa. Duk in kun ka diba daɗin haihuwa te, an haihe shi shekara ta 23 qabla hijira. A kula, qabla hijira aka yi hijira, kuma ya rasu shekara ta 40 cicicip ba'da hijira. 23 ga 40 ka haɗa su 63, irin shekaru Annabi muwafaka. To mun san kuma sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya rasu shekara ta 10 bayan hijira. An gane, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana da shekara 33. Kuna bai da ni? Abubakar ya hau shekara 2, Umar ya hau 10, ka haɗa 12 da kuma 33, 50 da nawa? 50, 33 da 12, 45. Sannan Uthman bin Affan ya hau shi ma shekara 12. Kana da 45 ga 12, 50 da nawa? 57. Usmanu ya rasu, aka yi ijima'i, ba nassi ba, ba nassi daga Annabi ba, ijma'in sahabbai ga lokacin nan suka yi ittifaƙin kan cewa babu man huwa afdalu min Ali, babu wanda asama ga Ali. Suka yi ijma'i suka aza shi. To an aza Ali da ijma'i, ba da nassi ba, bai da nassi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya rasu a sa Ali, ko in ya zanna biyu a sa shi, ko na uku ko na huɗu, babu nassi, amma ijma'in sahabbai ta aza shi. Mun gane wannan? Kaga shi ya hau tudun na tsira. Shekaru ne na lokacin da an ka aza shi? 57 ko? Kasan ku duk duniya ga dan shekara 57 yana shugabanci, in ta shekaru aka magana, ko ba haka ba? In ta shekaru aka magana. Shi a gare su duk ijima'in da an kai, in akwai sahabi ciki ya ɓaci. Ku fahimci language din. Duk ijima'in da an kai, in sahabi ya shiga cikin ijima ya ɓaci, tunda sahabai sun yi ridda. Kun gane inda sun kai ko? Sai mu ce to yanzu sun soke shugabancin Ali. A fahimci wannan? Dun Ali bai da nasi ga manzon Allah, sahabbai na waɗanda an rayu lokacin nan suka yi ijma'i sun ka kafa shi. Yau dan Shi'a in kace ijma'in sahabbai baɗilun, to fa khilafatu Ali baɗilatun. An fahimci wannan? To amma mu gare mu ijma'in sahabbai lahiya lau, amma dai ka ba dan hujja hujjar ga in ya ce ma ijma'in sahabbai ba a yadda da shi, sai ka ce to Ali sahabbai sun kai ijma'i ba da so Uthmanu cewa shi ya dacewa aza, kuma an ka aza kuma ya karɓa. Mun fahimci wannan? To Ali radiyallahu anhu da ya wuce, Hassan shi ma bai da nassi. In mahaifinsa bai da nassi ga manzo Allah, bale shi, bale shi. Sannan kuma shi Hassan wasu ɓangare na, ba duka sahabbai ba, wasu ɓangare na masu goyon bayan mahaifin shi suna suka tattaru suka aza shi, suka masa mubaya. A fahimci wannan sosai. Duk da lokacin nan shi adda majority ƙwarai, amma ba a samu ittifaƙin duniya ta aza shi ba. Don kakkumanta ɓangaren Muawiya gaba ɗaya suna can, su ba su yi mubaya ba. Amma sai muka ce mi, sai ga cewa fitina za ta kwanta in ya step down, Ya jaye, sai ya jaye, sai ya bammawa Muawiya radiyallahu anhu. Sai lokacin da mabiya bayan shi Hassan na ƙwarai, mabiyan shi na ƙwarai, sannan da mabiyan Muawiya radiyallahu anhu duk gaba ɗaya ɗinsu sai sun ka ittifaki kan Muawiya. Muawiya ya samu ijma'i, ba sani ko kun gano, ya samu ijma'i na shine khalifa baya ga wucewa Ali bin Abi Talib. In za ka ce Hassan ɗin ma, in ka ce ka sa shi ɗin cikin bai da a 100%, 50% gare na ƙuri'a, tun da ɓangare ne ɗai, to kuma wata 6 ɗaya ya yi zuwa wata 7, zuwa in ka ƙara mai wata 9. Amma kaga mu aji wannan, ko ba haka ba? Sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, jika annabi na, shugaba na daga cikin shugaban ɗan aljanna na, an gane? Sai Hassan, kaddara ka ce yana da rabi na jama'a musulmi, ko ɗoki musa shi. Da ya wuce Husaini, da ya tashi Husaini, babu wanda ya sashi khilafa, babu ko ijma'i babu, ko ijma'i babu. Sannan ko rabi bai da, ko 50% bai da. Lokacin da 'yan Iraki suka yi tawaye ga Yazidu bin Muawiya, suka ce to mu dama mun dai dan ƙyale saboda yayanka shi wannan taɓargaza ya yi kuskure ba Muawiya, to amma shi yasa muka yi shiru. To yanzu ga Muawiya ya rasu, sun aza ɗane Yazidu, to mu kan yanzu gaskiya ba mu goyon baya ne, zo mu yi ma mu baya. Suna Iraki, ko ba haka ba? Suka yi ta rubuta mai takardu, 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 ya taho, ya taho, ya taho. Sahabbai na wannan lokaci matasa ire-iren shi sun ka ba shawara, kakkaje, yan Iraki, mutane Iraki mai da rana, kakkaje, kaza kaza kaza. Amma dai da yake kaddara ta riga fata, kuma ya naɗa nashi ya tahi. Bai kai ba sun kai mai mubaya, bai kai ba. Inda ya kai sai a ce sun yi mai mubaya, ko bai kai ba. Saboda haka ba akwai mai mubaya a can ba. Kuma ya baro inda an mafihicin bagire duk duniya, Makka da Madina. Yana dajin Iraki a Karbala, wanda bai da wani tsarki a wurin Karbala, babu wani tarihi a wurin. Ya baro cikin sahabbai, zahina wajen minahikai ne na aka kashe shi. Bai da mubaya kowa, babu nasi ga manzo sallallahu alaihi na cewa Husaini zai shugaba. Sannan babu ɓangare na mabiya mahaifinsa ko yayan shi wayan sun kai mai mubaya'a. Sun dai mai alƙawalin bugi kuma bai cika ba. Kila kun fahimta, nan bai da ta shekaru, babu kila wata doguwar matsala, amma ta layin waɗanda ka mubaya'a babu, ba samu ba. Amma duk da haka shi yasa a tsarin khulafa, tsarin shugabanni na musulunci, a ahalus sunna baka sa Husaini. A fahimta sosai. Ko ka sa Hassan, zaka sa Hassan na saboda ya riƙa wata yan watannin an baka sa Husaini. Amma abin da ce din don mu aje Ali ibn Abi Talib, mu aje Hassan, mu aje Husaini a wannan discussion. Saboda mi? Saboda sun hau tudun na tsira. Duk wanda ya samu kai ne cikin sahabbai, ko kaso ko kaki, dan aljanna na. Saboda haka kuma duk wagga rigima da aka yi ta muka rikami kaza kaza kaza, ba irin masu mukamman Najeriya na ba. Don a nan su kowa na so ya riƙa mukami don ya ci lahira, don yawa musulunci aiki a samu. To already sun riga sun samu, sun yi aljanna na, kaga an gama wannan. To inda za mu fara dirasa, sai mu fara da dirasa ɗan ɗan Husaini. Mu ƙyale watsi da sun kai da ɗiyan Hassan, duk gaba ɗaya ba su ɗauki ko guda ba. Sannan mu ƙyale ɗiyan Husaini duka, tunda an ce waɗannan sun wasu su an kashe su lokacin da an ka wannan rigima ta Karbala, sannan wasu sun rasu kamun wannan. A lokacin da an ka rigima Karbala an kashe Husaini, babu wanda yana cikin zuriya tai sai wa? Sai Ali bin Husaini Zainul Abidina. To shi za ku diba min namba ta huɗu, ko ku diba min daɗin da an ka haihai. Namba ta huɗu zaka dibi Ali bin Husaini bin Ali bin Abi Talib, yukanna bi Abi Muhammad wa yulaqab bi Zainul Abidin. An haye shekara ta 38 bayan hijira. 38 ko? Da za ku lisahin sai ku koma can ga mahaifinsa Husaini, ya rasu shekara ta 61 bayan hijira. Cikin 61 ka cire 38, 20 da nawa? 20 da cikin 38, sorry, cikin 61 ka cire mana 38, 20 da nawa? 23 ko? To lokacin da Imamu Hussein, duk da ina ce Imamu Hussein, in a ra'ayin in aƙida shi'ata na saki layi, Nas in ka ce Imam Hussein a aqida Shi'a, kai kana Ahlus sunna ka bace. Sai dai mu ce Imam a aqida mu ta Ahlus sunna jagora. Kila fahimta sosai. Lokacin da babansa ya rasu, shekara ta 20 da nawa kun ka ce? 23. Yanzu a 23, mu runce idanu, akwai 'yan shekara 40, 50, 60, 70. An gane ba? Amma za a ba ɗan shekara 23. Ku diba wannan ko? Za a ba ɗan shekara 23. Ɗan shekara ga 23 bai da nassi. Ɗan shekara ga 23 bai da ijma'i. Ɗan shekara ga 23 bai da karatun bizan cewa bai da karatu na irin mutanen karni na mallaman karni ne. Mallaman karni ne. Hasali ma baka da abin da za ka cewa Ali bin Hussein babban mutum na, amma babu abin da za ka cewa ta haska ta ɓangaren ilimi, ijtihadi, ko mallamin hadisi, ko mallamin fikihu, ko mallamin Qur'ani da zaka siffanta Ali bin Zain al-Abidin da shi. Kun san abin da aka siffanta da shi? Ya iya wa'azi, yana da zuhudu, bai son duniya. Ku yi comparing, in ka karanci tarihin Zain al-Abidin, bai son duniya. Kana ɗaukar shugabanci ka ba wanda bai son duniya? Bai son duniya. Kai hasali ma ba a taɓa samun ya taɓa wani jawabi na siyasa ba. Hasali ma kai mallami na mallamin Allah da annabi, in kila za ku gane, mallamin zaure, mallamin zaure na bai da mi sai wanda ya taho gida ne ba shi karatu. Suna giɗa ɗashi, suna cewa a 24 hours raka'a 1000 ya kai. Muka ce madalla, duk da ƙaryata, amma mun samu wani kulki, duk mai raka'a 1000 a ɗaya rana bai da lokacin sauraron jama'a. In dai ta ƙwarai zai yi, in dai rako'in na ƙwarai zai yi, sai in koton kurciya zai yi. In koton kurciya zai yi, ba a ba wanda bai iya sallah ba shugabanci. Kila kun gane, wanda bai iya sallah ba a ba shi, bai koton kurciya ba a ba shi shugabanci, ko ba haka ba? In ko yana giwa da ya kamata, to bai da lokacin sauraron jama'a. An fahimci wannan da kyau? Saboda haka Zainul Abidin ta hidin shekara 28 muka ce garai? 23 ko? Shekara 23 ta hidin. Runce idanunka ba dan shekara 23, a ba dan shekara 40, 30, 60, 70, duk a ba su. A ba su sahabbai na wannan lokacin. Mun fahimci wannan? Kaga akwai gibi. Wannan in ka ji ma sassabci ta yi sassabci. To mu je na gaba. Shi wane? Shi ko Muhammadu bin Ali ɗanai. Ko? Muhammadu bin Ali bin Husayn ibn Ali, wanda aka ce Muhammadu Baqiru. Muhammadu Baqiru mun ce yana da wa. Wa ne shine aka ce mai Zaidu, wanda mun ka ambata muku cewa Shi'a Zaidiyya shi sun ka riƙa. Akwai wani littafi sun rabihtu sahaba wa lam akhsir alal baiti, ya ce na yi riba biyu, na samu sa'a na rungumi sahabbai kuma Ahlul Bait ba su kucce min ba. Shi gaba ɗaya Ahlus sunna na kenan. Gaba ga daidai gaba ga ta Ali ibn Husayn, rasuwat Husaini, Ali ibn Husaini, sai yan shi'at wannan lokacin waɗanda ba su son a natsu, waɗanda ba yan taddazanni tsaye, sai sun kata inda yake, inda wa shi Zaidu. Ku ji sanadiyar komawa da ta yi da baƙiru. Sun kata inda Zaidu, suka ce mashi, aka ce a tahi a faɗa mai darajojin kakanai ko darajojin kakanni nai, kuma shi aka son ya jagoranci wannan al'amari. Suka tahi wani wai shi wanda aka ce Mu'minu Taƙi, shi ya san jiya ya san yau, kuma shi ya iya ba da bayani. Ya ta ya samu Zaidu ya faɗa mai darajar gidansu da kuma darajar gidansu da kuma shi ya kamata shi Zaidu a ba. To ɗan gaba guda nika so in kawo cikin maganat. Da ya tahi shi Mu'min ɗaki ɗin ga yana faɗa ma Zaidu, ai babanka Ali bin Husaini shi kaza, ai shi ai shugaba, ai shi Allah ya ce a naɗa, ai shi Allah kaza, ai shi Allah kaza, ai shi Allah kaso, shi mai shi mai. Sai Zaidu ya ce mai, ya Aba Ja'far, ya ce mai shi wanga ba Allah suna ce mashi Aba Ja'far, ya Aba Ja'far, Kuntu ajalisu ma'abi, ni dai tun babana bai rasu ba ina zama tare da shi a matsayin wada ɗa ka zanna da ubanai, ina zanna da ubana Ali bin Hussein alal khwan, akan teburi ko tirin cin abinci, tare muka cin abinci. Fayulaqinni bab'atan samina, in ya zan zai bani abinci sai ya samu inda addamiya in zai ɗoba, dama kusan uba yana waɗani haka nan, ya samu loma ya ɗan haɗo da wurin maski, wurin maiko ko ya tsoka ya bani in canye, shi ya ci gaya. Kusan uba na haka nan, yana zaɓo min inda ya daɗi ya tsoka yana bani ina canyewa. Wa yubari da luqmatal harra, idan ya ɗobo loma mai zahi sai ya bari ta huce kan dai sa mai ita ga baki. Ba haka uba ka waɗa ne ba? Yace duk wannan shafakatan alayya, dun jin tausaina, dun yana jin tausaina ka in ƙone ko kai ban wurin da bai daɗi. Walam yashfiq alayya min harrin nari, to amma me yasa bai ji min tsoro, bai ji tausayina ba game da azabar wuta ta lahira, na cewa idan ban bi imami ba ko ban zan imami ba ko ban da aƙida ku dan wuta niki ni? Me yasa bai faɗa min waɗanga abubuwa ba? Iz akhbaraka bid-dini wa lam yukhbirni, kai da ba kowa ba garai ya faɗa ma addini, ya faɗa ma ga aƙida, ga imamiya, ga aƙida imamiya don kakka shiga wuta. Amma ni gashi hatta da loma bai ban mai zahi, hatta da cin abinci ban ban mara miya, amma wai kai ya faɗa ma don ka samu tsira lahira, ni bai faɗa min ba. Duk abin da aka faɗi ga duk abin da kaka faɗi duk ban san shi ba, ban san ga ubana ba. Wanga rifarin ƙara nuna muku cewa Ali Zainul Abidin shi wancan bai da alamar shugabanci, ba dan siyasa na ba, hasali ma malamin zaure na wa'azi ɗaya ɗaya. Kila an fahimci wannan, za ku ji ƙarin ɓata. Fa ajaba mu'min taq, sai mu'min taq din ga Abu Ja'far sai ya ce mashi kayan, ya ce ju'iltu fidaka, fansa uwata da ubana, min shafaqatihi alayka min harrin nari lam yukhbirka. Ai saboda tsoron da ya kai ma na zahin wutar jahannama, shi yasa bai faɗa ma ba. Eh, shi yasa bai faɗa ma ba, tsoron wutar da ya kai ma jahannama. Abin da yasa khafa alayka Allah taqabalahu, ya ma tsoron kai ya faɗa maka ki yadda, kai ya faɗa maka ki yadda, kaga fata da kula na ka shiga wuta. To tsoron kakke faɗa maka ki yadda ka shiga wuta, shi yasa ki faɗa ma. Wa akhbarani ana, ni sai faɗa min. Abin da yasa faɗa min, fa in qabiltu najautu, in ni karɓa in tsira, wa in lam aqbal lam yubal adkhulun nara, balan yudal adkhulun nara. In kuma ban karɓa ba, shi babu ruwa da tunda ba dan uwa nake ba, ɗani nake ba, jika ne ba, ko na shiga wata bai damuwa. Wai amsar da ya basuwa kenan, amsar da ya ba. To Allah bai rera ma mutumin hankali ba, shi dan ba a rena mai hankali ba, na za a faɗa ma gaskiya baka yadda. An fahimci wannan? Ashe kuma kaddara Ali Zainul Abidina yana laƙana ma mutane Shi'a, ashe bai faɗa mu ɗaya ne ba, ko ba haka ba? Ashe wasu can mutanen banza na ya kama faɗa ma ga alheri ya ki faɗa ma ɗiya ne, faɗa mutanen banza. Mun fahimci wannan? Bayani zai zo da yawa game da wannan. To shi Ali bin shi Muhammadu Ba'i, to da an ka zo ga Zainul, wa muka magana Zaidu, to kan haka ya tsawata ya korai, ya zan ya ƙi yadda da ya jagoranci wannan ta'addanci, wannan yan gang na faɗa da ahalus sunna, na faɗa da sahabbai na wannan lokaci, ya burcaye. Sannan sun kai mai jaraba ta biyu na ciya, bari mu tafi, mun ga dai yaron gaina da ɗan wani abu bai gane inda an kasa gaba ba, bari mai tambaya guda da ya ba mu amsa mun san inda za mu aje shi. Wannan shine suka ce ka dakata Zaidu, shin miza ka ce ga Abubakar da Umar? Shi a tambayar da aka waɗan shi a gano shi. Abubakar da Umar ce, ya ce a Abubakar Umar masoyan kakana na, muminai na, yan aljanna na, radiyallahu anhum. Sun ka ce kaji ja'iri, wallahi babu biyakka, wallahi babu biyakka. Sai suka dawo daga rakiyat Zaid ibn Ali, sai sun ka koma wajen Muhammadu Bakiru. Muhammadu Bakiru za mu kai gani, suka koma wajen Muhammadu Bakiru ko?
Wannan shi asalin suku na tare da shi. Kasan duk wanda mutum yake, akwai waɗanda an na kusa na kusa, yan tsararon nan suna sun kazan yan Zaidiya, suna muka faɗa muku suna ai Yaman, suna an kayo salsala hat mai Nailul Autari, Imamu Shaukani dan Zaidiya ne. Kuna ji da yawa. Sannan suka da suka aza Muhammadu bin Ali bin Husayn. Muhammadu bin Ali bin Husaini, ku saurara sosai, bai san shugabana ba. Ina na ta ga magana, faɗa ma ɗan Shi'a. Muhammadu bin Ali bin Husaini bai san shugabana ba, bai san imami na ba. In yana son ya san shugabana ko ya san imami, sai ba ya mutu. Faɗa ma kowa, faɗa ma kowa, Muhammadu bin Albaƙiru ɗin nan bai san imami ba ne, bai san shugaba ba ne har ya mutu. Bai san komi game da rayuwa ta ba illa kawai mallami na. Bai da nassi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, bai da goyon baya ga mutane ne na kafa shi. Ku fahimta, sahabbai ma an malamai ne, su Jabiru ibn Abdullahi su an malamai ne. Saboda haka bai san wata rigima ba wadda ka hada tsakanin Ahlul Bait da sahaba, shi bai santa ba. Kun fahimta sosai. Sai bayan ya wuce an kasa cikin list. Kun san abin da an kasa cikin list? Saboda ɗane Ja'faru Sadiku, shi za mu kowa kai ne. Kun fahimta? Kun san in mutum kai kuɗi yanzu, to in Allah so bai ba sai ya tono ma kakan kakanka, ya ce shi awaliyin garin ku, shi kakan kakanka, duk wanda adda alaka sai ya alakantar da kai daga Shehu Usmanu Mujaddaje jika mujaddidi kake, in bai kai ka ga Annabi direct ba. In dai kana da kuɗi ko ka zama wani babban mutum, ko ba haka ba? Sai kawai in ka gane abu ɗa ka tsawace shi, inna akramakum inda Allah ataqakum, ko ba haka ba? Amma da dukkan san babba, Ja'faru Sadiku ya zan babba, Ja'faru Sadiku shugabana, Ja'faru Sadiku kazana, mallami na na addini, malamin fiqhuna, shina da hadisan yan kaɗan kamar da muka ambata. Muhammadu Bakir shina hadisan yan kaɗan kamar da muka ambata. Amma girman Ja'faru Sadiku ko kasancewa ta inda dama akwai wani abu, in ka zan mallamin mallamai, ko da baka da dogon karatu, ka fahimta sosai, kila zan Allah ya sa duk wasu waɗanda bayan shekaru da yawa sun ka zan manyan malamai, amma lokacin da yake kana ka girme su nesa ba kusa ba, akwai sadda kai karantar da su baki bakai kai duka ka koya musu su alifun ba'un su alif lam ha sabe min dallan haƙuri raba guje, duka ka koya musu shi. Amma yanzu sun zan wasu gawurtattun malam, har yanzu dai malamin su kake, amma kin da ya kakka kai kawaidi da hadari ka karanta ko ishma, amma har yanzu kai sai a ce mallamin mallamai ko eh, amma kila cikin almajiranka akwai waɗanda haka. To Ja'faru Sadiku ya karantar da gwaraza, tunda su Abu Hanifa, su Imam Malik duk ɗalibai ne na, duk ɗaliban sana, amma kaga kuma ba daga nan ba. Mu taimu Jafaru Sadiku. Jafaru Sadiku shi wani ayan shekara ta 83 lokacin da mahaifinsa ya rasu, Muhammadu Bakiru, da yake son nika in dan sauri in wuce wannan. Muhammadu Bakiru shekara ta shi Jafaru Sadiku shekara ta 31. Kawai ka diba shekarun haihuwan mutum, sai ka ɗauko shekarun rasuwar baba ne, sadda baba ne ya rasu, sai ka yi minus na shekaru sadda an ka haihwai, sai ka samu sadda baba ne ya rasu shekara nawa gare. A kula sosai. Misali in ka ce Muhammadu Bakir ya rasu shekara ta 114, in kun ka diba ga littafi mai namba ta 5, ya rasu 114. To shi mai namba ta 6 an haife shi shekara 83. Idan ka cire 114, ka cire 83 cikin 114, sai ka samu nawa? 31. Kila an fahimta. Lokacin da baba ne ya rasu Muhammadu Bakiru, shi Ja'faru Sadiku 31 gare ta hidin 31, duk da dai ƙananan shekaru na, bai isa ya karatu ba, har karatun da zai ma mujtahidi, har ya zan mi, har ya zan gaba ɗaya an gabatar da shi kan duk malaman Madina ta hidin. Amma 31 ana iya shugabanci kila, ko ba haka ba? Duk da dai lokacin ba a gama alato ba. Abin da ya sa muka son mu tsallake, saboda na gaba muka son ka sha mamaki na gaba wanda ka bi ma Ja'faru Sadiku. Shi Ja'faru Sadiku na akwai haɗari sosai, shi na da ɗiya da yawa. Akwai Abdullahi Al-Aftahu, sannan akwai Ismailu, sannan akwai Musa ibn Ja'far. Uku ko? Sannan da wasu uku daga shi nika son in tona wani asiri. Sun ce Ali, sun ce Ja'far ɗin nan ya faɗi wani abu. Ya ce mi? Ya ce duk imamin da ya mutu, Babban ɗanai shi zai gadai. Sun ce ya faɗi haka, duk da bai faɗi ba, amma sun ce ya faɗi haka, amma mu je ɗin ya faɗi haka ko? Saboda haka sun kawo mana ruwayoyi da dama. Ja'faru Sadiqu tun yana raye ce in na mutu Abdullahi al-Aftahu shine mai kujerata ko? Mu ci alhamdulillah mun yadda. Ana cikin tahiya, ana cikin tahiya, ana cikin tahiya, sai Abdullahi ya rasu. Sai Abdullahi ya rasu. Sai ce Allah gafarta malam, to ka daɗa Abdullahi kamun ka wuce, to ya riga ka tahiya. Ya haka? Sai an sai ce a ce wasu Allah tsare Ja'faru ya ce haka nan, amma a ce wasu ya ce kun san Allah yana abu daga baya sai ya gano an yi kuri, sai wani abu ya kana. Da ya ayyana muna Abdullahi al-Aftahu, sai ga Abdullahi al-Aftahu bai cincinta ba. To bai cincinta ba, in nin mutu za a samu wanda bai cincinta ba ya hau makwahina, sai ya kashe shi. Shi an asalin ba da, kun san albada, canza shawara. Ga 'yan shi'a ko wata ka'ida ta Allah na iya shirya abu kan da gobe ya canza. In ya gano cewa a ya yi kure sai a canza. To wai wagga duk ƙoƙarin ya ka so a yi ƙoƙari, an gwammace a ce Allah ya yi kure ya canza da a ce imami ya yi kure. Ku gane nubuwa. Kawai su ce kai Ja'faru Sadiqu ka yi kure, a baka san wanda imami ba gare ka naɗa, baka san mutum ba, ashe mutuwa zai yi. Ja'faru Sadiqu ya yi kure. Shi aka son a ce, ana son a ce bai kure. Isma, isma, isma aka son a ba imami, amma wajen bashi imami sai an ka kore ma Allah ba isma ba, don Allah, don isma siffan makhluki ta. Sai an koma an kore ma Allah al-ilm. Kuna ji? Sai ya ce to shikenan yanzu ya zaɓa muku Isma'il. Aka taɓa tahiya Isma'il ɗin ya mutu. Ya ce ko yanzu akwai Allah ya ga akwai wata matsala, shi yasa canza. Mutum biyu sun ka mutu kamun wa? Kamun Musa Alkazim. Wannan labari ka tambayi ɗan shi'a, tambayi ɗan shi'a mi a ka'idar imama, kafa imam ɗa na farko. Sannan mi a ka'ida ta biyu, dole uba ya nassanta ya ce cikin ɗiyana wane. Ja'faru Sadiku ya faɗi, Abdullahi al-Aftahu ya faɗi, misa ta canza? Sai ce Allah ya canza shawara. Sannan da Abdullahi al-Aftahu ya rasu, sannan wa koma ayyanawa? Suka ce Ismail. Bai mutu ba, ya mutu. Misa kuma ashe bai sani ba, yaka ayyana mana matattu, ko ba haka ba? Yaka faɗa mana matattu. Inda imami ya san gaibi yana aza wanda ya san zai riga shi mutuwa. Sun ce imami ya san gaibi. An fahimci wannan? Musa Alkazim, Musa Alkazim a lokacin da uba ne ya rasu, ku diba shekarun shi, an nan ba ta takwas na bakwai, sorry, na bakwai, ƙarshen shahi. Radda an kahe 128, kun ga wurin date ɗin haihuwa ta a hijira 128. Uba ne ya rasu 120, 148 uba ne ya rasu. A ya shi 128 ko? Uba ne ya rasu 148, shekara nawa ne gare da uba ne ya rasu? 20 kacal. Saboda Allah ya ta canza shawara, ko ba haka ba? An ka kai dai ga wanda shi ɗaya rage, sai an ka bashi 20. Don Allah, ɗan 20 mi zai barkata ma? Ɗan 20 ya ko gama karatu? Bai ko gama karatu ba. Ko a rayuwar yanzu wanda ka gudu ɗan shekara 20 ya samu. Shi yasa mun ka ce Musa Kazim ɗin nan baka in ka ce ka lalaba hadisai ne baka da su. An fahimci karatun? To ba shi zai baka mamaki ba. Shi dan shekara 20 na ko? To wanda ya gadai Ali bin Musa, shi wannan na dan dama dama. Duk lokacin da uba ne ya rasu dan shekara 30 da nawa na? 35 ko? Shi wa? Shi Ali bin Musa. Amma na kasa gare dan shekara 9, mai namba 9 muka son kuɗi ba muna. Imami mai namba 9, shekarar da an ka haihwai wanda aka ci mu Aljawadu, 192 an ka haiko. Kun gane? Shi addadin haihuwa ta yi, uba ne ya rasu 203. Ku diban uba ne na sama, 203 ya rasu. Shi ko 195 an ka hai. Lokacin da uba ne ya rasu shekara ta nawa? 8. Ku faɗa min inda aka ba ɗan shekara 8 imama.
Shekara 8 ladda ubaniyar shekara 8 gare na duniya gaba ɗaya na haihuwa. Ɗan shekara 8 iyaka ta nazari, in ya yi kolin koli saurin karatu yana firamare, shi zai jagoranci duniya, shi ya imami, shi zai ci gyaran Qur'ani, shi zai tadda sunna, shi zai jujuran, shi ya san gaibi. Ɗan shekara 8. Kaga in kace ɗan shekara mai imamin su na number 9, in kai musu ma babu shi, magana ka tahi sauraruwa. Kaga bai da nassi, ko ga mahaihi ne bai da nassi, a fahimta sosai. Sannan kuma shekara 8, shekara 8, ina jin sai babban rabo ba shi yasa aka faɗi cewa ana gidada mutum ba, an ka ce shekara 8 9 ya haddace Qur'ani, sai a gidada shi a ce yana shekara 8 ya haddace Qur'ani, ya ka gidadawa ta kai nan. To ko cikin huffazul Qur'ani baka san shi, mun ka san dan gidan manya na, kusan gidan manya ba su karatu. Mai bi mai dan shekara nawa? Afwan, dan shekara 8, number 8, number 9, ku diba min kes din gudana ashe. Number 8, shekarar da an kai shekara 148, namba ta 8, 148 ko? Sai ku koma namba ta 7, baba ne yaushe rasu? 183, shekara nawa? Da ga Muhammadu nake ko? Number 9, okay, number 9 nake ko? A ba shi ba, number 10 za ku duba. Number 10. Number 9 shekara 8, number 10 na. Number 10 shekarar da an kai 112 an kai hwai. Baba ne ya rasu 120. 220. 212 an kai hwai. Baba ne ya rasu 220. Haka yake? Shekara nawa? Saboda haka da number 9 da number 10 mu muna da shakkun imamar su ma. A shekarunsu na haihuwa akwai shakku. Don yan shekara 8 da shi da uba ne duk akwai alama fojari ciki. Ka san ko jam'iyya an akwai lokacin da aka shiga ta kamun kai takara, ko ba haka ba? Dan shekara 8 ina isa ma ya shiga wannan gwagwarmai, wannan rigimar, har a sa shi a matsayin candidate, har a ba shi shugabanci, har ya kere. Za mu zo karatu na gaba can. Kadiba daɗin haihuwa te Alisa ma gwarazan mallaman da a daidai wannan tayin duk ya fintin kawai ya buge su. An fahimta? To saboda haka ɗan shekara 8 da mai nomba 7 shekara ta 20 cicicin uba ne ya rasu. Sannan da mai nomba ta 8 shekara ta 8 uba ne ya rasu. Da nomba ta 9 shi ma shekara ta 8 uba ne ya rasu. Ɗani ya yi shi dama dama, saboda ɗani lokacin da shi mai nomba ta 8 mai shekara 8 duniya an ka naɗa shi, ɗani ya ɗan dama dama don shekara ta 22 in kun ka diba daɗin. Shi na 11, mai nomba ta 11. An gane ai. Mai namba ta 11 an yi shekara ta 232, mahaifinsa ya rasu 254, 22 gare. Kaga yan magana shekaru ta wancan ya gitta mai 8, kaga ba haka magana wanga. To na ƙarshen su shi mun ka ce shi mallam babu, shi almahadi alga'ibu ko almahadi alma'dumu, mallam babu. Saboda mi? Saboda baba ne gashi nan mun san shi Alhassan al-Askari na 11, daɗin rasuwa ta shekara 260 cicicip ko kuma ya mutu sai da an ka raba dukiya ta yi, sai da an kai komi da komi, an ka rubuta sarki da alƙalai da sun sa hannu cewa bai da magadi. Daga nan sai sun ka tsaya kan cewa imamai guda 11 na. Kakkumanta akwai waɗansu masu ɓallewa tun lokacin Zaidiya sun ɓalle su, akwai 'yan Zaidiya. Sannan tun lokacin Ismailiya da an ka naɗa wanda an ka ce Ismailiya ya mutu, Allah ya canza shawara, akwai wanda su so kai Ismailiya, mun faɗa muku tana da haɗari sosai. Kun gane ba? To waɗanda sun kai taurin kai sun ka ci gaba da lisayi sun tsaya 11, akwai 'yan 11. Amma duka waɗanda 'yan 49 suka ce a an haihi wani yaro ɓoyewa ya yi. Yaushe uba ne ya rasu? Uba ne yaro shekara ta 260. Yaushe an kai? 255, shekara 5 kamun uba ne rasu an kai hai. Ina yake? Uwaye ne sun ka ɗaukai suka te suka ɓoye. Don mi? Don kada makiya su kashe shi. Ita ɗaya hujjat.
Kada makiya Umawiyawa na wannan lokaci ko ku Abbasiya, don zamanin Abbasiya na 200 Abbasiya ta, saboda Abbasiya kasu kashe shi. Kuma shi na an Mahadi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da bishara a ce wasu fa wanda ya ba da bishara. Ina ganin shi ku wanga karatu na musamman na, tunda muna da hadisan Imamu Mahadi. Mun sallah sai ya ce Mahadi zai zo suna na sunanai, to idan an samu Muhammadu a suna ne sun yi daidai. Ya ce sunan babana sunan babanai, to shi ko wanga ba Abdullahi a sunan babanai, Hassan a sunan babanai. Nassin hadisi haka ya faɗi, haka ne sai kaga an samu tun san an samu matsala. An fahimci wannan da kyau. Sannan mun ka ce musu, to wai shin tsaya, mi zai zo yi ƙarshe can in ya zo Mahadi? Ai zai zo ya kashe Larabawa. Manzo sallah san ce muna ya kashe Yahudawa, ko ba haka ce muna ba? Su ko cewa sun kai zo ya kashe Larabawa. Ashe wannan statement na Balarabe na ba na bala, ku kula sosai, wannan magana ba ta Balarabe ta ba, ashe ba Larabci ta ba. Eh, kun gane karatun? In ko ba Larabci ta ba, ashe annabi ba shi ya faɗe ta ba. Duk annabi Balarabe na, sahabbai Larabawa na, hatta da imaman da suka gabata Larabawa na. To shi don Allah ya alaka Imamu Mahdi Laraba har ya ce in ya taho ba Yahuda zai kashe ba, Laraba zai kashe? An ya ba jinta abin an kai ba, ba magana da manzo Allah ce Yahudawa ba, shin ba Yahudan na birkice abin ya ce Laraba ba? Larabawa na zai kashe. Su a kasu ka'ida in ba hadiyar to Laraba zai kisa. Muku a tamu in ba hadiyar to Yahuda zai kashe. Nassin hadisi ya tabbata ba Yahuda sai ya laɓe ga icce ko ga wani duci, duci yayi magana ko iccen yayi magana, ya ce ya kai Imam, ya kai wane, taho ga ba Yahude ba na kashe shi. Ko ba hadisin Buhari ba? Annabi ya ce duk itacen duniya sai sun ka illal garkat, in banda iccen garkat. Garkat shi ɗaya bai cewa haka. Saboda ni? Saboda annabi ya ba mu wani asiri, ashe asali ba Yahuda sun ka dasa shi, asali da shan Yahudawa na, shi yasa ɗaya ka turha mu ba Yahudi asiri. An gane wannan? In ya to ƙarshen zamani mi zai yi? Ya kashe ya Laraba ko imun jiya ya kawo musulunci. Eh, ah, to yanzu mis yanzu ba a bata, yanzu ba a cikin matsala, missa bai hito ba ya yaƙin? Ai sai ya hito ko yanzu, tunda ya bata ta kai inda ta kai yanzu ya yaƙin. Bai hitowa sai dai can wani lokacin sun kaɗi makansu. Ina fatan mu fahimci wannan sosai. Cikin Imam manga gurguje, in ba Hassan ba, in ba Ali ba, babu mai sharaɗi ijma'i sun ka zaɓai. Na farko dai babu mai nassi har Ali. Sannan dukansu in ba Alin ba, ba mai ijma'i. Sannan ciki da yawa daga cikinsu, ko kuma ce wasu daga cikinsu, musamman mai namba ta 8 da namba ta 9, bai kai haddul bulugi ba, bai balaga ba, ko sallah ba aza mai ba, dan shekara 8. Saboda haka da namba ta 8 da namba ta 9 ka cire su, ba su ciki. A'a, da namba ta 8 da namba ta 9 daidai nake, takwas takwas gare su, ka cire su, ba su ciki, don ba su isa a naɗa su ba. Ko ba haka ba? Ba su isa a naɗa su ba. Sannan ko 9 da 10 ko to na mai namba ta 9 da mai namba ta 10 ba, sai takwas takwas. Sannan shi mai namba ta 12 kakka masa shi don babu shi, kan ma ka sa shi. Allah sa mu gane. To yanzu imama suka sun siyo kari su kare ko ita a girgima kare imama ko kare imama za a yi. Mallan ja tambaya ta gaba, ita dai da za mu yi mu tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ عبد الرحمن بن سعد الشثري رحمه حفظه الله.
Rahimahullah. Ai bai mutu ba, kuma ana cewa rahimahullah ko bai mutu ba ko?
السؤال الرابع: هل قالت فرقة من فرق الشيعة بأن جبريل عليه السلام قد غلط في إنزاله الوحي؟
Ya isa. Wannan ƙoƙarin a kare imama na fa, amma ana son wai a darajanta imami Ali ko, to ana son a shure mama annabi sallallahu alaihi wasallam, a soke wahayin, a lalata shi. Akwai wata firka cikin Shi'a take, ba ga imamiya ba. Shi yasa waga tambaya a kula da karatun musan muka mai adalci a fahimci karatun, don sai rigima ta tashi.
In rigima ta tashi, ka san mi za ka yi, ka san yadda za ka aza tambayar. Yanzu ka ce ma dan Shi'a ga tambayar ga suna cewa haka, zai ce wallahi talla ba cewa haka. Sai ka fahimci tambayar ta kwana. A cikin shi akwai firka gurabiya, su hadda wannan ra'ayin ba su ko gurabiya ba na ba waɗanda a gare mu yanzu na ba, amma dai wato duk gudata. Bari sai mun karanta ka iske ashe duk kan wajjata. Shin tambayat, shin a cikin Shi'a akwai ƙungiyar da ka cewa Jibrilu ya yi kuskure wajen kawo wahayi, ya yi galat, an aiko shi ya sa Ali, Ali shine nabiyu, ya kawo ma Ali wahayi, sai ya kure ya kawo ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Shin akwai wanda ya ce haka? Naji ana cewa haka. I, akwai, amma ba 'yan ithna a shari'a na ba, wasu na. Sai ya ce mai mallan ya ce hal qalat firqatun, shin wata firka, wani sect min firqi Shi'a, daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, shin sun taɓa cewa bi anna Jibril alaihi salam, cewa Jibril qad galida, yayi galadu, kuskure, fi inzalihi alwahayi, da zai saukar da wahayi? Akwai wanda ya ce haka ko ƙarya ta aka yi musu? Amsa.
الجواب نعم، فقد قالت الغرابية: محمد بعلي أشبه من الغراب بالغراب والذباب بالذباب، فبعث الله جبرائيل عليه السلام إلى علي عليه السلام.
Jabra'ila mafulun bihi.
فبعث الله جبرائيل عليه السلام إلى علي عليه السلام، فغلط جبرائيل في تبليغ الرسالة من علي إلى محمد، ويلعنون صاحب الريش جبريل عليه السلام.
Jibrila ya ce akwai mai cewa Jibril ya kore ya ba da nan aya kai zuwa ga Muhammadu, ya aya kai zuwa ga Ali, ya zo ga Muhammadu? Iya, akwai gurabiya. Ya ce ga hada na'am, faqad qalat al gurabiya, gurabiya sun wade haka, firqata, sect na daga cikin Shi'a. Muhammad cewa sun kai Muhammadu bi Ali, Muhammadun bi Ali ashbahu min al ghurab bil ghurab, cewa suka yi kamar da Annabi yayi kama da Ali, kamancece ne ta yawa har ba ka iya bambanta su, kamar in kana iya bambanta hankaka biyu, hankaka biyu, kowace hankaka baki kirin take da launin ja ga gaba, in launin hwari, sorry, launin hwari ga gaba. In wagga ta wuce, wagga ta wuce, to Allah, in wata ta dawo ta koma wuce, kana gane wagga ita ta farko ko ta biyu? Duk guda ta ko? Kai hankaka hankaka, in baka san hankaka ba, azzubabu bizubabi, kuje da kuje, kana ba mata kuje biyu? In kuje ya hauka, a jima kaɗan wani ya hauka, to Allah, kana ya gane wancan ba wancan na ba? Ko mu ce kana ya gane mace kuje da namijin kuje? To da kasan baka ya bambanta mace da namiji ga kuda, in dai ba kasa harkokin science da wasu abubuwa ba. Haka dai da naked eyes, wannan idanunka na Allah da Annabi, kana iya gane mace kuje da namijin kuje? To wanda baka iya gane haka, Jibrilu bai iya bambanta Muhammadu da Ali. Wai Jibrilu shi da mala'iki wanda mala'iku ma'asumuna, tsararruna, suna da isma, wanda ba ma Jibrilu ba, na tare da Annabi, sahabbai ne suna bambanta su. Kai, ba ma su ba, kahiran Makka ba, kahiri ya san bambancin Muhammadu da Ali, kahiri. Shi yasa ma da gari ya waye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanta bisa shida, sun ka gari ya waye sun ka ga Ali, ba su ce a ina Muhammadu, kai aina Ibnu ammika? Ashe ba a bambanta, ai kaga da sai su kashe Ali. Ashe kaga sun san ba Ali na ba. Don Allah ana bamba, sun san ba Muhammadu na ba. Don Allah in tambaye ku, lokacin da aka aiko wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali shekara ce 10. To Allah, kana iya cewa baka iya bambanta dan shekara 10 dan shekara 40? Annabi shekara ce 40, 40, shekara Annabi 40, shi ko Ali shekara ce 10 cucut. Don cewa mun kai shekara Ali 23 qabla hijira mun ka ce. To ashe kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da an ka sauka mai da annabtaka sai da shekara 13. Ashe daidai shekara 10 na Ali sannan an ka saukar da wahayi ko? To don Allah a ce ka kasa ban mata dan shekara, haba haba, 20 da 10, 40 da 10. Shi yasa Ibn Taymiyya ce wai shi mamaki ya kai, anya ya an ka shiga Shi'a ba a hauka. Shi ya ce bai taba ganin dan Shi'a mai hankali ba. In Dan shi ya ce saboda mi? Saboda abi kuru-kuru kamar ka taba shi bai gane ba. Duk wanda bai bambanta ma dan shekara 10, dan shekara 40, haba haba, wai kuma mala'iki. Sannan kuma tahidin an samu kure, tahidin Jibril ya yi kure, to sai Allah ya batta haka nan. Na aike ka zuwa ga wani ba shi ba, ka te ka ba wanda ni ce kakka ba, kuma ka dawo sai in ce kuma a ci gaba da ta haka nan, a yi ta yi haka nan. Kuma ko kaɗan ban taɓa cewa an ɗan yi kure wata rana. Ina iya cewa dai ba haka ni so ba, amma dai babu lahi a ɗan jata haka nan, ko babu wannan fa. Ashe duk annabi sadda duk manzancin gada ya shekara 23, ashe duk bai cika ba halattaccen annabi na ba. Wai me aka so a kare? Wai nubuwa, imama. Imama darajanta Ali aka sun a yi ma, shi yasa har annabi sai an ci mutunci ne. Mu ci gaba. Wai gashi nan fa ba asallahu Jibrila, sai manzo Allah madaukakin sarki aku Jibril ila Ali. Fa gali da Jibril, sai Jibrilu sai ya kure fi tabligh risala, wajen ciyar da manzancin, ya kai shi min Ali ila Muhammadin. Haka wai don haka su yan gurabiya wa yal'anuna sahibar rish, sahiya ta Allah duk sai sun tsine ma mai heheke. Kun san mai heheke? Shi Jibril suka ce mai heheke, Jibrilu, Allah shi la'ani mai heheke arrish, saboda wai shi kai su ga haka da sun yi annabi har gida kowai. Amma da ya ɗauki annabtakar kai ka kasa to tsaya, shin wai shi ga suwa na shi'a har suna da dangantaka ga Ali da annabi da ita? Kun ga an tambaya to shin su asuwa har suna dangantaka da Ali wadda annabi da ita, har suna jin ciwon tunda in dai kai dan dangin Ali na, to dan dangin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kake, duk gudana. Kuma gare ka in dai yan gida gudana an bawa ko kane mi an matsalar ka? Amma mishin sun su suwana ya kamata ku gano sun su suwana tun asali mun faɗi ko suwana, Allah sa mu gane. To wannan gurabiya aka wannan aqidar gurabiya, shi a gurabiya bata yaɗu a nan Najeriya ba, kuma Allah ya muna tsari kata taho. Akwai ta bata mutu ba, amma dai Allah ya muna tsari kata taho. Eh, kuma in ta taho sai mu shirya mu faɗa da ita. Dama ku tuna tun lokacin da Sheikh Abubakar Muhammad na raye, in ya zo ga karatun tafsiri ya kwaɗi aƙida ta Shi'a sai ya ce ku yi hankuri, ba Najeriya ko na muku bayani ba ku ganewa. Sannan babu ta Najeriya. Sai ce ku yi haƙuri ba ku santa ba, ko na muku bayani ba ku gane ta. Don sannan almajirai ne na wannan lokaci su suna mamakin irin waɗanga maganganu. Sai ce ko an faɗi ba ku ganewa, mu ci gaba da karatu. Sai a ci gaba haka dai ka ce musu. To sai gashi mu saboda rashin sa'a, ko ba rashin sa'a ta ba, ba rashin sa'a ta, ko kuma kila wani abu na abba mu cimma ba. Kun san bayo Allah yawa gare ta, wani cikin sauƙi sai ya samu aljanna, ko ba haka ba? To in kai baka samu cikin sauƙi, Allah na kama ta hanya ta waya. Ma yusibul muslim ko min nasabin wala wasabin wala hammin wala gammin. To kila don ɗaya mu ta gumurzu da waɗanga, kila Allah ya ba mu aljanna ta nan, shi yasa Allah ya mu lokacin ga. Tunda baka samu haɗa da su Abu Jahali ba, to kai da zuriya Abu Jahali ai kaga ana tare. Taliki da za mu kara kaɗan. Kakka ce to su in ɗan shi'a yanzu ɗan unguwar ku ya tambaye ka ce wallahi mukan ba mu cewa haka, to ga gabar da zaka faɗa mai suna cewa haka, kuma duk ɗaya take da cewa haka wanda za mu faɗi da cewa waccan duk wasu guda. Karanta mana malam.
تعليق مهم. هل هناك فرق بين مقالة الغرابية وبين مقالة الشيوخ الاثنا عشرية؟ فما افتراه شيوخ فما افتراه فيما افتراه نعم.
Malam haka yi.
هل هناك فرق بين مقالة الغرابية وبين مقالة شيوخ الاثني عشرية فيما افتراه شيخهم الكليني أن رجلا سأل أبا جعفر رحمه الله فقال: وما يكفيهم القرآن؟ قال: بلى إن وجدوا له مفسرا.
هل هناك تعليق؟ هل هناك فرق بين مقالة الغرابية وبين مقالة الشيوخ الاثنا عشرية؟ Shi Allah Allah gafarta malam, akwai bambanci tsakanin wannan zancen da an kai na gurabiya, maho cewa an yi kuskure daga Annabi Muhammad zuwa Ali. Shi akwai bambanci da abin da su isna a shari'a su ko wata aƙida da aka gare su mai kama da wannan, akwai bambanci? Su waɗancan muna ce musu kahirai, amma isna a shari'a ba su kahirta, ko akwai matsala? A ina mi an magana su waɗancan na waɗanga na wanda muke tare da su? Fi maftarahu shaykhum al-Kulaini, Ga abin da babban malamin su Kulaini ya kwaɗi, ya zuƙe tamal ya kwaɗi. Ƙarya ta yayi, amma ya danganta ga wa? Ya danganta ga Abu Ja'far. Aba Ja'far. Abu Ja'far, kun san Abu Ja'far, baban Ja'far Sadiqu, saka ce Muhammad al-Baqiru. Ku za ku ji wani abu. Akwai millions ko billions na hadisai, duk hadisai yan Shi'a ga mutum biyu sun ka tsaye sun ka ƙare. In ma dai a duk inda hito isnadi zaka je Abu Abdullahi za su faɗi. In sun ka ce ma Abu Abdullahi ko Aba ko Abu, duwa da sun ka ce rabi na fa Abu wa Aba wa Abi, duk kakka damu da wannan. In sun ka ce Abu Abdullahi, suna nufin Ja'faru Sadiku. Duk inda za ka bi da an taɓa ta an taɓa da kaji Abu Ja'far, Abu Abdullahi, suna nufin Ja'faru Sadiku. Ko kuma da kaji an yi an ja an ja an ja, sai ka ji sun ce Abu Ja'far, suna nufin babanai Muhammadu Bakiru. To duk hadisai Shi'a na sun ka samu. Kun san wani abu? Hadisai Shi'a babu sanadi. Duk inda ya hito har ga Muhammadu, har ga Ja'far, bai da sanadi. Ban sani ba ko kun gane. Duk hadisin yan Shi'a wujada na. Kila an akwai malaman hadisi nan. Muna da siyagu tahammul na ɗaukar hadisai. Akwai sami'tu, akwai qara'atu, akwai akhbarani, akwai haddathani, akwai nabba'ani. Kun san duk waɗannan. Sannan qara'ana dama na farko sami'tu, sannan haddathana wa akhbarana wa anba'ana wa nabba'ana, sannan qara'atu ala fulanin da duk sauran. Sannan akwai har a zo akan wujada, wajadtu fi kitabi fulanin ko. To su gaba ɗaya ba su da sami'tu, ba su da haddathana wa akhbarana wa anba'ana, ba su da qara'ana. In kana da su suka faɗi mana, in suna da su ka faɗi. Gaba ɗaya za ka samu tazara tsakanin da Ja'faru Sadiku ko Muhammadu Bakiru da wanda zai wannan magana, sai ka ji kilomita 1000, kilomita 1000, amma sai ka je ya ce ƙala Abu Ja'far, ƙala Abu Abdullahi. Ku fahimci wannan duk wujada ta. To duk kuma sanadin ga guda ɗaya gare su. In ya ce Abu Abdullahi Ja'far Sadiku, zai ce babana Muhammadu Bakiru daga kakani Ali Zainul Abidina, daga kakani Hassan ko Husaini, sannan daga Ali, sannan daga Annabi. Shi ɗaya gare su duk. Da dukkan biyo. To sai zan ƙaryar da sun kai turu-turu, aru aru aru, suna azata kan Abu Ja'far da Abu Abdullahi. Mun fahimci wannan. Duk inda ka ji an ce Abu Ja'far, Muhammadu Bakiru aka nuhi. In ka ji an ce Abu Abdullahi, Ja'far Sadiku aka nuhi. Abinda an rigimat na farko da wanda ya faɗe ta zuwa Ja'far Sadiku, shi za ka faɗa babu shi. To ƙaryar da sun kai Kulaini, a kula sosai, duk za mu haɗe shi ɗin. Kulaini ya yi ƙarya. To amma ƙarya ce ɗin haka take ɗin, sannan ka auna ta da waccan. Anna rajulan sa'ala Aba Ja'far, wani mutum ya tambayi Muhammadu Bakiru, shine Abu Ja'far. Fa qala, ya ce mai, wa ma yakfihimul Qur'an? Da ana magana ya ce, ala gafarta mallam, ka tsu magana an kai, ala gafarta mallam, su mutanen da kaka magana a kansu na cewa duk wanda bai bi ku ba ba ya tsira, don haka asalin maganar take. Wa ma yakfihimul Qur'an? Ala gafarta mallam, to Qur'anin da an ka saukar da musu bai isa ba sai an bi ku, ko bai isa ba Qur'ani bai ishe mutun tsira ba? Kala ce bala, ƙwarai da gaskiya ya isa mutum tsira, ya isa su tsira, in wajadu lahu mufassiran, in sun samu mai fassara musu, sai an fassara musu, sai akwai wani wanda zai cewa din iya da haka take. Malam ci gaba, bari ku isuwa. Kala.
قال: وما فسره رسول الله صلى الله عليه وآله؟
Yawwa, tsaya tsaya mallam. Kala, sai shi mai tambaye ce, a to Allah gafarta mallam, ka ce in sun ka samu mai fassara, wa ma fassarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ali? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara musu ba? Shi Annabi bai fassara ba? Sai ce mi?
قال: بلى.
Ya ce eh, Annabi ya fassara, amma tsaura Annabi ya fassara. To hin
قد فسره لرجل واحد.
Mutum guda fassara mashi, mutum guda. Annabi da ya to duk duniyar da ya zama zaman banza ya yi, kowa bai karanta sa, mutum guda faɗa ma, sai dole sai in shi zai faɗa ma. Eh.
فسر للأمة شأن ذلك الرجل.
Da ya fassara.
وهو علي بن أبي طالب رضي رحمه عليه السلام.
Kuma ku tsaya, ba fassara annabi din da ya faɗa mai faɗa ma mutum gudan nan ba, ita wannan mutum guda ka faɗi, mutum guda ya faɗa ma fassarat. Sannan shi annabi duk shekarun gaida da 23 tsaya yana musu bayanin wane na wanda zai fassara musu.
Wane na wanda zai fassara musu? Shekara ta 23 ɗin ga bayanin wanda zai fassara musu na yi musu. Shi bai fassara, mutumin da an ka fassara ma bayanin na ya basu. To sun gane wane na zai fassara musu, shi na mi wa huwa Ali ibn Abi Talib. Ban sani ko kun gano. Duk wahalar da annabi ya zo ya gidan duniya, duk Qur'anin ga da an ka zo cikin shekara 33 duk gaba ɗaya, afwa 23 gaba ɗaya, annabi fassara ba kowa Qur'ani ba. Ali ya kama Qur'ani, sannan ya muku bayani shi wanda zai fassara muku Qur'ani shine Ali, shikenan ya kare aiki. Ha, to Ali ashe shi an manzon dai, ko ba haka ba? Shi an manzon ba, shi an manzon. Wali hada.
ولهذا سمى شيوخ الشيعة القرآن بالقرآن الصامت والإمام بالقرآن الناطق.
Don haka shiyuhu mallaman Shi'a suna ce ma Qur'ani, wannan Qur'ani wanda aka gaba gare mu, shi suka ce ma Qur'anu samitu, wai kurman Qur'ani, kurma. In kana neman Qur'ani kurma, ba a gane gaba ne, ba a gane ba ne, bai iya cewa komi, sha Qur'anu samitu. To ina wanda aka magana shi ku wal Imamu, shi ku imami, Imamu Ali din, shi ammi, shi an alqur'anin nadiku. Shi yasa ga duk wanda aka karanta ma shi samiti na kuru kuru gumna. Ali shi zai faɗa ma abin da a ciki. Shi har yanzu dai Ali dai shi a shugaba, har yanzu shi an nubuwa. To da Allah akwai bambanci cikin ga maganganu? Ƙarin bayani. Waftara.
افترى شيوخهم على علي رضي الله عنه أنه قال وحاشا هذا كتاب الله الصامت وأنا كتاب الله الناطق.
افترى شيوخهم على علي رضي الله عنه أنه قال وحاشاه، ماذا قال؟ هذا كتاب الله الصامت. Mallaman su Shi'a sun kirkira ƙarya, sun sa ma Ali, sun aza ma Ali, sun ce Ali ya wata magana. Allah ka tsare Ali. Shi yasa ce wa hashahu, Allah ka tsare, haka zaka fassarawa. Mu ba mai yadda ya ce haka ba, Allah ka tsare. Amma wai sun ce ya ce hadha kitabullahi samitu, ya daga Qur'ani ya ce kun ga wannan Qur'ani, to shi a littafin Allah wanda a kurma. Akwai haka Ali ya ce wa ana kitabullahi nadiku. Wai shi Ali ya nuna kai ne ce to ni ko ni a littafin Allah mai magana. Saboda haka wannan ba ku iya gane komai ciki ne, ku tambaye ni, ni kai faɗa muku. Kun gane har yanzu? Ta'arudun.
وافترى شيخهم العياشي عن أبي بصير في قول الله فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. قال أبو جعفر عليه السلام النور علي عليه السلام.
Shugaban masu tafsiri na duniya na 'yan Shi'a, shi Ayyashi, al-Ayyashi, kamar kaji an ce Imamu Dabari ko kaji an ce Ibnu Kathirin, kai Ahlus Sunna sai kaji duk za ka ta daɗi ko ya ka ce Ayyashi dan shi ya samu wanda ya kaso. Duk da ya ce ma mallan Ayyashi ya ce kakka yadda, kakka yadda, da ya ce ma ƙaryata wallahi, ƙaryata. Dun Ayyashi wai shi amma dugun fassara Qur'ani, duk suna da aqida, akwai Qur'ani akwai zahirin wa baɗinun, wa akwai bayananin, akwai fassara bayananna, akwai fassara baɗina. To shi amma dugu uban tahiya na yan fassara boyayya Ayyashi. Wato in kana karatun tafsirin Ayyashi da dariya ma, wani lokaci kai dariya, wani lokaci ka ji haushi, wani lokaci kai ko gari ko dan kaɗan shekara 3 4 bai cewa haka nan, bai cewa haka nan wata magana. To shi ya ce duk ƙoƙarin tabbatar da imama, wa inda Allah ya ce falladina amanu bi, wayan suka imani da shi annabi, wa azzaruhu, suka girmama shi annabi, wa nasaru, sun ka taimake shi, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu. Kai Ahlus sunna kake ka san Nura alladhi unzila ma'a rasul, kai ka sani Qur'ani. To shi wa an Nura alladhi unzila ma'ahu, sai ce ya ce kala Abu Ja'far, wai Abu Ja'far ya ce, Ayyashi shi ka ce Abu Ja'far ya ce, kusan Abu Ja'far Muhammad al-Bakiru, wai ya ce an-nuru ai Ali, Ali alaihi salam, shi an-nura alladhi unzila ma'ahu, ashe unzila ma'a rasuli. Har yanzu ƙoƙari dole nan za mu tsaya da lokaci ya kure. Abin da zan cewa a ƙarƙashin da aka kawo wata ƙaƙida ta dan Shi'a, yi ƙoƙari ka dan samu dan wurin da za ka dan harbe ta. Sai mu ce Yanzu dai ba Ali da kai ne mun yadda din jadalan dun jayayya ba, Ali ya ce Qur'anin ga namu ba sha alqur'anu samitu, sannan shi ko shi alqur'anin nadiku, ko ba haka take ba? To mu ajiye ga magana, in mun ka ku riƙe ta, zan faɗe ta yanzu, amma ku riƙe ta, in muka zo za mu wasa. Duk wanda bai san imami ne ba kahiri na. Duk wanda ya gitta ma imami ne kahiri na. Kun yadda ko? Haka sun ka ce ko? Kuma Allah ya ɗauki alƙawalin tsare imami ne ko duniya ta so ko taki. Kun yadda haka? Kuma imami ne ma'asumi na bai kure. Kun yadda haka? To me yasa Ali ya faɗi haka har ya raba addini gida biyu, shi adda rabi, Qur'ani na da rabi, missa ba su ba Qur'ani waɗancan sifofi ba? Kun gane tambayar? Missa sun ka yadda da cewa Qur'ani Abubakar da Umar da Uthman sun lalata Qur'ani, ba haka sun ka ce ba? Kila ba ku san da wannan ba. Ba haka sun ka ce ba? Ashe Qur'ani na tabuwa a lalata shi, amma Ali bai tabuwa? Ashe wanda bai imani da Ali ba kahiri na, amma wanda bai imani da Alqur'ani babu komi? Kun gane tambayar? Za mu zo in za ka kwamfiyarin Qur'ani da Ali, ka ɗauki duk abin da za su faɗi da Ali na isma, na tsarewa, na daidai, na rashin kure, ka auna shi da Qur'ani ka gani. Za ka ga gaba ɗaya su ba su kosa Qur'ani bisa mizani ba. Kai hasali sun ce wanga Qur'ani wanda aka gaba gare mu, wanda muka karatu sahe da rana, ba shi alqur'anin da Allah ya saukas ba. Amma kuma duk wanda ya ce haka bai zan kahiri ba. Amma yau ka ce baka yarda da Ali a matsayin imami ba, kahiri kake har abada. Allah sa mu gane. Ina jin mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka ambata daidai Allah shi ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure Allah shi yafe muna. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.